Ku duba manzon Allah, ko bai rantse ba maganar shi gaskiya ce. Amma manzon Allah sai da ya rantse, ya ƙara rantsewa, ya faɗi abubuwa guda uku a kansu, ya rantse ya ce wannan abu babu shakka a kai. Sannan na huɗu ya ce shi ma in na ga dama na rantse a kai ma ba matsala, dan shi ma haka yake. Ya ce ba yadda za a yi in an je lahira a daidaita wanda ke da kaso a musulunci da wanda bai da kaso. Aka tambaye shi menene kason musulunci ne, ya ce sallah, azumi, zakka, su ne jigajigai. Wanda ya samu ya yi waɗannan, ba yadda za a kwatanta shi da wanda bai yi su ba. Ɗaya kenan. Sannan ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai rufa ma bawansa asiri a nan duniya ba, sannan a je lahira kuma ya tona masa asiri. Wannan ba kyauta bace ma aka yi mana. Na uku ya ce Allah ba zai jibinci wani bawansa ba a nan duniya, yana son shi, yana taimakon shi, in an je lahira ya ƙyale shi, ba zai, Allah ba zai haka ba. Abu uku ko? Na huɗu ya ce duk wanda ya so wasu mutane, yana son su, yana kwaikwayon su, yana bin ɗabi'unsu, to wallahi in an je lahira sai an tada shi a cikinsu. Ali bin Abi Talib cewa yayi ko da wannan mutumin yana sallah a Hijiru Ismail, yana kwana yana sallah, in dai yana kwaikwayon Yahudi, yana son abin da suka yi, wallahi sai an tada shi tare da su. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wanda ya kwaikwayo wasu mutane ya so su, yana tare da su. Ku diba karatun mu wannan ranar Lahadi, maganan da muka yi a cikin Kitabut Tauhid da ake magana wannan rasail, tambaya akai, ba ma fa wai mutum ya kwaikwaye su ba, ya tafi cikin su ma